الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Yawa musulmai duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ci gaba da karatunmu a cikin sira, a cikin wannan littafi mai suna Khulasatu Nuril Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin. Za mu tashi a gaba ta 8 da mala yake cewa zawajuhu bis sayyidati Khadija, auren Annabi sallallahu alaihi wasallama da Khadija. Ba'da ruju'ihi bi shahrayn min safaratihi ath-thaniya, bayan dawowar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga tahiyan nan da yayi ta biyu. Ba'da ruju'ihi, bayan Annabi ya dawo daga garin Sham, bi shahrayn, da wata biyu, min safaratihi thaniya, daga wannan balaguron da yayi na biyu zuwa ƙasar Sham, tazawwaja bis sayyidati Khadija, sai ya aure da Khadija. Wa hiya allati khatabathu, ita ce ta nemi ya aure ta, ita ce ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta, wanda wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Bayan ita ta ji labaru game da Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin halayyar shi da ɗabi'un shi. Da wannan malamai suke cewa ba laihi dan mace ta gitta kanta ga namijin da yake mutumin kirki, take sa ran za ta iya zama da shi zama na alkhairi saboda yadda da addinin shi da imanin shi da sauransu. Ko kuma mutum yana da ya mace misali, ya ga wani mutum wanda mutumin kirki ne, ya ainihin gitta mai ita cewa na ina da ya mace, zan so ka aure ta idan za ta yi maka. Wannan duka baya da laihi. Wa kana umuruha 40 sana. Mala ya ce shekarunta tana da shekara 40 lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Wa kana umuruhu sallallahu alaihi wasallama 25 sana, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shekarun shi 25. Wannan riwaya mai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri Khadija, Khadija na da shekara 40, riwaya ce ta Alwaqidi. Shi kuma Alwaqidi a wajen malaman hadisi matruki ne, ba a karɓar riwayar shi. Amma riwaya ta Ibn Ishaq tana cewa Khadija tana da shekara 28 ne Annabi ya aure ta sallallahu alaihi wasallam. Musamman idan muka lura da cewa ta aihuwa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen 'ya'ya guda shida. To wanda yakan yi wahala a ce mace bayan shekara 40 ta iya aihuwar 'ya'ya shida, wanda wannan ya daga cikin ababen da ke karfafar da maganar Ibn Ishaq sama da maganar da shi Alwaqidi yake cewa tana da shekara 40, duk da yake riwayar shekara 40 ɗaya ta ce ta yi shahara a tsakanin mutane. Wa kanat qablahu mutazawwijatan bi Abi Hala, ta kasance kahin Annabi sallallahu alaihi wasallama mutazawwija, ta taɓa yin aure a baya kahin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Wa qad mata, ta aure wa kenan? Mutazawwijatan bi Abi Hala, ta yi auren Abu Hala. Wa qad mata, shi Abu Hala din ya rasu, walahu waladun minha, yana da ɗa ga ita Khadija wanda ismuhu Hala, ana kiran shi Hala. Wa qad aqamat ma'a ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama 25 sana, ta rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ita Khadija 25 sana, tsawon shekara 25 suka yi tare da Annabi. Walam yatazawwaj ghayraha hatta tuwfiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai auri wata ba har sai da Allah ya karɓi rayuwar Khadija. Tsawon shekara 25 yana rayuwa da ita, bai ƙara auren wata mace ba har sai da bayan Khadija ta rasu. Har Khadija ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin mutuncinta, yana girmamar da ita, yana girmamar da hatta ƙawayenta, yana ganin mutuncinta. Bal bayan rasuwarta, duk da yake Aisha radiyallahu anha ba lokacin da Annabi ya aure ta ba Khadija ba ta da rai, amma tana kishin Khadija bayan ta rasu, saboda yadda take gana Annabi yana ambatonta da alkhairinta da girmama ta da sauransu. Mala ya ce al-khulasatu, takaitar da bayani. Ba'da ruju'ihi bi shahrayn, bayan Annabi ya dawo da wata biyu daga garin Sham, tazawwaja bi sayyidati Khadija, ya auri Khadija, wa kana umuruha 40 sana. Mala ya ce shekarunta su ne 40, wanda muka ce wannan magana mai rauni ce. Ba'da zawjiha Abi Hala, bayan rasuwar mijinta Abu Hala.
Wa labisat ma'ahu, ta zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama 25 sana, tsawon shekara 25. Gaba ta tara, mala ya ce hukmuhu baina Quraishin fi wada'il hajari. Hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsakanin Quraishawa lokacin da za su aje alhajarul aswad, wannan bakin dutsen alhajarul aswad wanda yake wajen ɗakin Ka'aba. Abin da ya faru shine ruwa aka yi suka zaizaye ɗakin Ka'aba, ya biɗi haɗuwa da sauransu. Sai suka ce to bari su sake gina ɗakin Ka'aba, amma aka yi shela, suka ce kowa ya kawo kuɗi na halal, kar kowa ya kawo kuɗin haram a gina ɗakin Ka'aba da su. To sun zo sun gina ɗakin, wurin aje dutsen alhajarul aswad sai suka yi saɓani. Kowa yana son a ce ƙabilar shi ce ta ɗauki dutsen ta je ta aje, saboda kowa yana son ya samu wannan daraja ɗin. To sai suka yi saɓani. Daga ƙarshe dai Annabi ya zo ya musu hukunci game yadda za mu shi. Malai ce fil khamisati was thalathina min umrihi, bayan mana a cikin shekara ta 35 a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadamat Quraishun al-Ka'ba, Quraishawa suka rushe ɗakin Ka'aba, wa jaddadat bina'aha, suka sabanta ginin ɗakin Ka'aba. Wa qad ishtaraka ma'ahum sallallahu alaihi wasallama fi bina'iha, Annabi yayi tarayya da su a wajen gina ɗakin Ka'aba, ya taya su cikin aikin gina Ka'aba din. Wa kana yahmilu al-hijarata ma'a ashrafi Quraish, ya kasance yana ɗaukar duwatsu tare da mutane ashrafi Quraish, masu daraja daga cikin Quraishawa. Wannan akwai hadisi a Bukhari wanda ke tabbatar da haka. Wa ma'ahu ammuhu, a tare da shi akwai ammin shi. Ammin shi shine wan mahaifi ne, Al-Abbasu, Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Wa ikhtalafat Quraish, Quraisha suka yi saɓani fi man yad'u al-hajar al-aswad makanahu, wane ne zai je ya aje al-hajar al-aswad a wurin shi wanda ake aje shi. Suka yi wannan saɓani, kowa ya ce ni zan aje. Thumma ittafaqu ala an yakuna awwala dakhilin min al-masjid, sai thumma ittafaqu, sai suka ittifaqi ala an yakuna al-hukm, cewa hukuncin ya kasance mutumin farko, awwala dakhilin min al-masjid, mutumin farko da ya shigo cikin wannan masallacin, to a bashi hukunci, shi ya hukunta abin da ya dace, ya raba gardama tsakaninsu. Fakana awwala dakhilin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mutumin farko da ya shigo cikin masallacin ɗakin Ka'aba ne. Fa farihat Quraishun bi, Quraisha suka yi farin ciki da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi farin ciki da shi. Wa qalu, suka ce radina bil amin, mun yadda da amintacce. Kaga wannan ya daga cikin sunaye ko mu ce laƙubba na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke mai laƙabi da shi, amintacce, tun kahin me, tun kahin ya fara da'awa. Wanda wannan ke nuna mutum ya ƙoƙari ya kyautata ɗabi'un shi tun kana matashinka, tun kahin ma ka fara da'awa. Saboda duk lokacin da ka fara da'awa, in ka baro baya da ƙura, baka da tarihin ƙwarai, waɗansu za su yi aibata ka da shi. Duk da yake abin da mutum ya yi a baya ya tube bari, a wajen Allah ba a aibata mutum da shi. Tunda Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. To amma kana da tarihin na ƙwarai ma, in kana da'awar za a dawo a yi ta sukar ka, ita aibata ka, ballantana baka bar tarihi na ƙwarai ba. Fa wada al-hajara fi rida'in, da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki al-hajar al-aswad sai ya ɗora shi saman wani mayahi, saman wani zani. Wa talaba min kulli ra'isin, ya nema ga kowane shugaba an yumsika, ya riƙa, bi tarafin min rida'i, ya kama wani ɓangaren wannan zanen, ɓangaren wannan mayahin. Kamar da Annabi ya ɗauko dutsen ya ɗora akan mayahin, sai ya kiran yo shugabannin ƙabilu, ya ce kowane ya kama wani ɓangare daga mayahin. Shikenan, sun ma'amarahum bi raf'ihi, ya yi musu umarnin cewa su ɗauko wannan mayahin. Falamma wasalu bihi ila mawdi'ihi, lokacin suka ɗauko dutsen suka iso, falamma wasalu bihi, lokacin suka zo da dutsen, ila mawdi'ihi, wurin da ya kamata a aje shi, akhadahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bi yadihi, sai Annabi ya ɗauko dutsen da hannayen shi biyu, wa wada'ahu bi yadihi sharifa, ya aje shi a wurin shi da hannu ne mai daraja, ash-sharifa, hannun shi mai daraja. Fazala al-khilafu bi hukmihi, da haka sai saɓani ya gushe, rikicin ya ƙare, rigimar ta ƙare da hukuncin da Annabi ya yi.
Wa ta'ajjabat Quraish min quwwati fikrihi, Quraisha suka yi mamakin min quwwati fikri, irin ƙarhin fikara, irin ƙarhin tunani na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malai ce al-khulasa, takaitar da bayani. Lamma balaga 35 sana, 35 sana, 35 sana, lokacin da Annabi ya kai shekara 35, jaddadat Quraishun bina al-Ka'ba, Quraisha suka sabanta ginin ɗakin Ka'ba, wa hakkamathu fi wad'i al-hajar al-aswad mawdi'ahu, wa hakkamathu, suka maida Annabi ya zamanto musu alƙali fi wad'i al-hajar al-aswad, a wajen ɗaukar al-hajar al-aswad a aje shi mawdi'ahu, a wurin shi. Faqada rashidan, sai Annabi ya hukunci, hukuncin mai wanda yake mai hankali, mai zurgin tunani. Wa hakama muwaffaqan, yayi hukunci irin hukuncin da ya zamanto Allah ya sa ya dace, ya samu taufiki kenan, shine al-muwaffaq, wanda ya samu dacewa. Ana ya kamata mu kwana wa subhanaka.